أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da yau a wannan darasinmu mai albarka a tashar mu ta Alminhaj mai albarka. Jiya muna bayani akan abubuwa guda huɗu wanda Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya ambace su a littafinsa na Alkafi fi Ilmi Tazkiya. Ya ce mutane ga baki ɗaya matsalansu abubuwa guda hudun nan su suke kawo musu cikas a sairinsu zuwa wato yaddan Allah, zuwa aljannan Allah, zuwa sanin Allah, musamman ma samari. Shine muka yi bayani inda Maulana ya lissafa abubuwa guda huɗu ɗin. Ya ce na farko ita ce duniya. Duniya ta zama mishkila ga mutane da yawa, sai wanda Allah ya nufe shi da alkhairi ya taimaka masa zai samu ya san cewa duniya ita ba komai ba ne, lahira ne wajen nema. Sai muka yi bayani akan abu na biyu bayan duniya, shine halittu. A nan za ka ga mutum zai aiki na alkhairi, amma a maimakon ya yi sa saboda Allah, sai ya zo ya sa riya a cikin aiki. Sashi na biyu kuma daga illar halittu, illan mutum yana so ya yi aiki na ibada na alkhairi, amma su za su zama masa mishkila, ya ji tsoron maganansu ko ya ji tsoron idonsu, ya daina wannan aiki. Wataƙila musamman ma zamaninmu nan, yawancin mutane waɗanda Allah bai ganar da su ba suna ganin wasu abubuwa na addini ɗin nan kaman wanda yana yin sa kansa bai waye ba. Suna ganin wasu abubuwa da yanzu ana yi a zamanin yau su ne wayewan kai, ko da wasu a cikinsu sun saba wa shari'an Allah. Saboda haka za ka samu mutane da yawa, misali yanzu a birni kamar su Abuja da sauransu, za ka ga musulmi a wani waje zai zo ya wuce ya samu musulmi 'yan uwansa, ba zai ce musu assalamu alaikum ba, ko kuma makai ka ce musu assalamu alaikum, ba za su ce maka wa alaikum salam ba. In kana yawaita yi ma za ka samu wani zai ce wannan ya zo daga ƙauye. Alhali kuwa shi sallama wannan wani abu ne mai mahimmanci a addinin Musulunci. Wanda baya yaɗa sallama lalle shi ne ba ƙauye. Saboda haka mutum duk wani abin da sunna ta kawo shi, ko da mutane suna ganin yin sa ɗin ƙauyenci ne, to kada ka bari mutane su zama maka illa su hana ka wato idar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kalimar assalamu alaikum ɗin nan tana kunshe da abubuwa na albarka da yawa a ƙarƙashinta. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa musulmi ga baki ɗaya: la tadkhulul jannata hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu. Sai ya ƙara mana bayani, ya ce: ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum? Qala: afshu salama bainakum. Ya ce ya ku mutane, lalle ba za ku shiga aljanna ba sai kun zama muminai na haƙiƙa. Sai ce kuma imaninku ba zai cika ba sai kun so junanku. Wannan ko ya bayyana shi a wani hadisi, ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi min alkhairi ma yuhibbu li nafsi. A wata riwaya kuma yana ce: hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayanku imaninsa ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa alherin da yana so wa kansa. Kenan soyayya ba za ta cika, wato imani ba zai cika ba sai soyayya ta tabbata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake shi annabin rahma ne, Kullum idan ya kawo mana abu, sai ya ce mana ga illanku abu kaza, gashi kuma maganinta. Likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adullukum ala shay'in iza fa'altumuhu tahabbtum? Shin in shiryar da ku ga wani abu ne idan kun yi shi soyayya za ta yaɗu a junanku, ku so juna? Sahabbai suka ce, ya annabin Allah, ka bayyana mana abin. Annabi ya ce, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Sallama ɗin nan malamai sun fassara ta da ma'ana biyu. Wasu suka ce sallama a nan abin da ake nufi ku yaɗa aminci a tsakaninku, kada ku yaɗa barna a bayan ƙasa, kada ku tayar da fitintunu, kada ku yaɗa gulma tsakanin 'yan uwa musulmi, ku yaɗa aminci, assalam, al'amin wal istiqrar. Wasu malamai suka ce haka. Wasu kuma suka ce a'a, assalam anan abin da ake nufi da shi shine yaɗa kaliman assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga musulmi, kamar yadda a wani hadisi annabi yana ce, yani afshi salama, sallim ala man arafta wa man lam ta'rif. Duk wanda ka san shi kai masa sallama, wanda baka san shi ba ma kai masa sallama. Amma a haƙiƙanin gaskiya malamai masana suka ce afshu salama anan abinda annabi yake nufi da shi dukka biyu, da sallaman da yaɗa amincin. Idan musulmi suna yaɗa sallama a tsakaninsu, sa'an nan suna yaɗa aminci a tsakaninsu, to lalle za su samu su kai martaban soyayya. Idan suka so junansu kuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imaninsu zai cika. Idan kuma imani ya cika, za su shiga aljanna. Amma yanzu zamaninmu a wani waje sallaman ma zai zama kaman wato rashin wayewa ne. To musulmi kada ya kula halittu su zama masa illa. Sallama sunna ne na annabi. Ka yada sallamanka, in an so a ce maka kai ba kauye ne, in an ƙi su ce maka kai baka da hankali, kai ba ruwanka, kai kana ganin Allah ne. Ka yi ne saboda annabi ya ce a yi. Kuma annabi ya ce sallaman nan ka ce wa mutum assalamu alaikum, Allah zai baka lada 10. Shi ya ce maka wa alaikum assalam, Allah zai bashi 10. Idan ya ƙara ya ce maka wa alaikum assalam wa rahmatullah, Allah zai ƙara masa lada 10 akan 10 na farkon, su zama 20. Idan kuma ya haɗa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, za a bashi lada 30. Wato kowace kalima tana da lada 10 na kanta. Saboda haka shehi anan ya ce halittu ma suna zama illa wa mutum idan bai aji hankali ba. A nan abin da mutum zai yi shine kullum tsakaninka da Allah Allahu Akbar, tsakaninka da halittun Allah kuma assalamu alaikum. Wato za ka zauna lafiya, ka so kowa, ka girmama manya, ka tosaya wa ƙanana, sa'an nan ibadanka ka yi ta saboda Allah. Shikenan. To abu na uku, shehi ya ce annafsu, nafs wanda take tare da kowa, ita ce yaƙinta yana da wahala. Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana yaƙi da mutum zai yi da wannan nafs ɗin nan, ya sa masa sunan aljihadul akbar. Sun koma ne daga yaƙin Tabuk, babban yaƙi ne wanda an sha wahala sosai. Amma da suka zo kusum kawai annabi ya ce wa sahabbai, mun koma daga jihadi ƙarami zuwa jihadi babba. Su ko sun ga wahalan da aka sha a wannan yaƙi. Ya ce musu raja'na min al-jihadi al-asghari ila al-jihadi al-akbar. Suka ce ya annabin Allah, wannan wani jihadi ne wanda ka ce masa jihadul akbar, zai fi ma wannan ƙazuwan nan na Tabuk? Annabi ya ce musu jihadun nafs, wato jihadin da mutum zai yi da kansa, wannan nafs ɗin ya yaƙe ta. Dama tana nan da farko a matsayinta na annafsul ammara. Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Idan aka yaƙe ta, aka rinjaye ta kaɗan, za ta je ta kasance ta zama annafsul lawama, wanda a nan mutum ya fara ɗauka hanya. Daga baya kana ci gaba da yaƙan wannan annafus, abinda tana so kana hana mata, In ka yaƙe ta ka ci nasara a kanta, za ta zama annafsul mutma'inna, inda Ubangiji yana ce mana: ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Idan ta zama mutma'inna, lalle nan gaba mumini ya futa daga sharrinta. Shi yasa Allah ya ce mutma'inna nan, lalle wanda ya kai wannan matsayi zai koma wajen Allah a halin Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da ni'imomin Ubangijinsa. Allah kuma ya ce wannan ni'iman nan za ta shiga fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To, nafsu, Imam Busiri ya yi bayani a kanta a cikin littafinsa na Burdatul Madih, wanda yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ya ce idan kana so ka gama da nafs, to bari in bayyana maka ita. Ya ce wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbin rada'i wa in taftimhu yanfatimi, wa in taftimhu yanfatimi. Ya ce ita rai ɗin nan kana ganta, misalinta misalin yaro ne ƙarami, ya tashi himmansa gabaki ɗaya akan shan madara na maman shi. Idan aka bar shi a wannan halin ne, ko zai girma ba zai bar wannan halin ba. Amma a ya lokacin da iyaye za su ce yau za mu yayewa ne, su ja jiki su kame, yanfatimi, zai yayu, zai manta ma da wannan wato maman, wato madaran maman shi, zai zo ya kai ma matsayin baya ma tunaninsa. Haka Imam Busiri ya ce idan mutum ya yaƙi wannan nafs, zai ci nasara a kanta. Nafsu kuma yadda take yin barna, matsalolinta manya guda uku. Matsala na farko ita ce wato alkibir, za ta sa wa mutum girman kai a zuciyansa. Matsala na biyu shine alhirs, za ta sa mutum kwaɗayi a zuciyansa. Komai daga hutu, daɗi, ko da haramun ne ko ba haramun ba, ba ruwanta, ita dai tana son kullum abin kwaɗayi ta samu. Abu na uku shine hasada. Wayannan su ne manya-manyan cututtukan da suke tare da nafsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a hadisin da Ibnu Asakir ya karɓo shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi Ibnu Asakir ya rawaito wannan hadisin, Annabi yana ce mana: iyyakum wal kibr, fa inna iblisa hamalahu al kibru ala alla yasjuda li Adam, wa iyyakum wal hirs, fa inna Adama alayhi salam hamalahu al hirsu ala an ya'kula min ash-shajara, wa iyyakum wal hasad, fa inna ibnai Adama hamala ahadahuma al hasadu faqatala sahiba, wa huwa aslu kulli shar. Annabi ya ce idan kuna so ku fahimci manya-manyan cututtuka na nafsu, ga sunan, su suka fara kawo illa a duniya. Ya ce ku kiyayi girman kai. Abin da ya hana Iblis ya yi wa Annabi Adam sujada shine girman kai. Lokacin da Allah ya ce mishi, ya ce wa dukkan mala'iku su yi sujada wa babanmu Adam, ya ce shi ba zai sujada ba, saboda yana da ilimi sosai, ya yi bauta sosai, yana da girma sosai a tsakanin mala'iku. Shi ce wa Ubangiji: ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ce ai ni na fi shi, ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi ne daga toka. Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga ƙasa ko kuma laka. Saboda halittar Annabi Adam Allah ya canja ta daga ƙasa zuwa laka, canji dai marahil tukunna aka halicce shi. Sai Allah ya kore shi daga rahma.
Shi kuma Annabi Adam alaihi salam, da Allah ya ce mishi kada ya ci daga wannan bishiya, shaidani ya yi masa waswasi, ya ce da shi wannan bishiyan nan da Allah ya hana ka ba komai ba ne, bishiya ce da idan ka ci daga cikinta za ka dawwama a aljanna, ba za ka fita ba, za ka zama kuma shugaba a aljanna, shi yasa Allah ya hana ka. Ya ce hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba zan nuna muku bishiya ta dawwama ba, idan kuka ci daga cikinta za ku dawwama a aljanna, za ku samu mulki wanda ba zai tsufa ba. Annabi Adam bai yadda ba, amma shaidani ya ransa masa, ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya ransa musu da sunan Allah, ya ce ni fa mai yin nasiha ne gare ku. A nan annabi Adam alaihi salam ya yadda ya ci daga wannan. Me yasa? Yana zaton in ya ci zai dawama ne a aljanna wajen ganin Allah, wajen yaddan Allah. Da ubangijinsa ya tambaye sai ce ya Adam, me yasa na ce maka kada ka ci daga wannan bishiya ka ci? Ya ce ai Iblis ne ya ce mana gashi gashi abin da yake faruwa. Sai Allah ya ce ya za ka yadda da Iblis? Ya ce ai ya ransa da sunanka. Shi kuma Adam da sauran mala'iku sun sani akan cewa ba a rantsuwa akan ƙarya. Ba su sani kasancewa shi Iblis Allah ya la'ance shi tun daga lokacin ya fara yin ayyuka da Allah baya so. Amma annabi abin da ya faɗa a nan ya ce hirs ya sa Sayyidina Adam alaihi salam ya ci wannan bishiya. Ko da shike wannan kissa malamai suna da bayani nasu na musamman a kanta, kamar su a Sheikhul Akbar Muhiddin al-Arabi ya ce a haƙiƙa lamarin Adam alaihi salam ga cin wannan bishiya, inda Allah ya ce mishi kada ka ci wannan bishiya, فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتم رغدا ولا تقربا هذه الشجرة. Yace Allah ya ce musu wala taqraba ɗin nan zahirinsa hani ne, amma a baɗinin akwai hikima da za ta nuna sai lalle annabi Adam ya ci daga wannan bishiya tukunna wasu ababai na alkhairi Allah zai tabbatar da su. Yace dalilin kuwa ai Allah ya faɗa kafin ya halicci Adam ya sa shi aljanna, ya ce wa mala'iku wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya ce musu zan halicci mutum in sanya shi ya zama khalifa na a doron ƙasa. Da Adam alaihi salam bai ci wannan bishiya ba, ba za a saukar da shi ya zama khalifa a ƙasa ba. Saboda haka malamai suna ce eh gaskiya ya kuskure, Allah ya ce mishi kada ka ci, ya ci, amma kuma lamarin akwai hikiman Allah a ciki. Shi yasa da Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo wannan kissa a suratu Taha, sai ya gaggauta ya ce fa'asa Adamu rabbahu faghawa summa ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Nan take ubangijinsa ya zaɓe shi, ya karɓi tubansa, ya shiryar da shi, an sauka da shi ƙasa. A albarkacin zuwan shi ƙasan nan ne aka halicci annabawa 124,000 an haife su a duniya, manzanni 310 an haife su a duniya, a cikinsu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo a duniya. Akwai hikam da yawa a cikin saukan abuna Adam, wato babanmu Adam, saukan shi ƙasa ɗin nan akwai hikimomi da yawa na Allah a ciki. Amma duk da haka abin darasi da za mu ɗauka nan shine kwaɗayi ba shi da kyau, yana daga cikin illolin nafis. Abu na uku shine hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaran Adam Habil da Qabil da ɗaya ya kashe ɗan uwansa ɗin ba komai ba ne ya sa hasadan ne ta sa ya kashe ɗan uwansa. Lalle wanda Allah ya jarrabe shi da hasada, Allah ya jarrabe shi da mummunan abu. Shi yasa annabi ya ce huwa aslu kulli shar. Hasadan nan ita ce ainihin tushen dukkan wani aiki na sharri. A nan ya kamata musulmi, musamman 'yan uwana samari, sai mu kula da wannan nafs, mu yaƙe ta. Manya-manyan abubuwa guda uku da muka ambata da sauran abubuwa da yawa, da son daraja, son girma, son ɗaukaka, rena mutane, rashin adalci, abubuwa da yawa da nafsu tana so, amma kai ka hana ta.
Kada mu ce da shehi ya kawo bayanin kibur, mu ɗauka girman kai ɗin shine mutumin da yana so ya sa kaya mai kyau, yana so ya hau ko mota mai kyau ko doki mai kyau, ya zauna a gida mai kyau, shine girman kai ba. Ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce wa sahabbansa, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr. Sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi ya ce, ya Rasulallah, inna ar-rajula minna yuhibbu an yarkaba al-jamila wa yuhibbu an yalbasa al-jamil. Annabi ya ce mishi, inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal, walakin al-kibru batarul haqqi wa ghamtin nas. Annabi ya ce, wanda yana da girman kai a zuciyarsa, ko da kamar ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya annabin Allah, wasu mu suna neman su sa kaya mai kyau, su ci abinci mai kyau, su sa takalmi mai kyau. Annabi ya ce musu, a'a, girman kai ba shine wato ka nemi abu mai kyau, ka sa abu mai kyau shine girman kai ba. A'a, ba haka ba ne. Girman kai din shine batarul haqqi, kai ka kasance baka son a faɗa maka gaskiya. Wai dan menene za a faɗa maka gaskiya? Su waye? Kana ganin kafi mutane, kayi wani abin da bai dace ba, aka ce maka wane, wannan abin bai dace ba, gashi abin da sunna ta kawo, ko kuma gashi haka shine abin da ya dace, sai ya dame ka, ka gani wai dan menene wane zai ce mun abu kaza, shi waye? To, lisanul hali zai ce maka, to kai din waye? Tunda mai kai kayi kuskure, wanda ya zo ya ce maka gaskiya, ka ce shi waye? Mai kuskuren zai zama waye? Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu, wata rana wani ya zo yana wuce a gaban shi, yana ɗaga doronsa, yana tafiya a ƙasa, sai ya ce masa, wane, tafiyanka wannan Allah baya so, saboda Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Ya ce wa Sayyidina Ali, ka san ni ne za ka yi mun irin wannan magana? Sayyidina Ali ya ce mishi, ni ko na san ka cikakken sani. Ya ce, ni waye ne? Ya ce, ba kai ba ne wanda farkon ka maniyi ne wanda ana kyamansa, ƙarshen ka kuma mushe ne, sai an binne ka kafin za a futa, a tsakaninsa kuma kullum kana ɗauke da ba haya a cikinka, ko ba kai ba ne? Sai mutum ya saukar da kai, ya ce, to menene na girman kai a ciki? Eh, Allah ne ya ce, wato an halicce mu min ma'in mahin, ruwa ne mahin wanda ba shi da daraja, kowa in ya gan shi a kayan shi ma zai wanke shi saboda ana kyamansa. Idan mutum ya mutu, in ba a binne ka ba, ka yi kwana 2, sai ka hana mutane zama a anguwa saboda warin da zai zo, in ba waliyin Allah ba, wani salihi da Allah ya yi masa wata karama ta musamman ba, saboda Allah yana da alaka ta musamman da wasu bayinsa na musamman. To a nan shehi ya ce mishkilan nafsu mishkila ce mai girma, ya kamata mumini ya kula da ita, ya yaƙe ta. Abu na huɗu shine shaidani. Shaidani kuwa shine maƙiyi na ƙarshe. Shehi ya kawo shi a ƙarshe saboda ababen da aka ambace su na farkon, yaƙansu yana da wahala fiye da shaidani. Son duniya ɗin nan, yaƙan shi yana da wahala. Sa'an nan wato mutum ya rabu da halittu ya fuskanci Ubangijinsa, abin yana da wahala. Sa'an nan nafsu ka yaƙe ta yana da wahala. Shaidani da makircin sannan shi ne ya fi sauƙi a kansu, ko da shike shi babban maƙiyinmu ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce mana, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an u'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. Ce, ni ba na yi muku alkawari, na ba ku umarnin kada ku bauta wa shaidani, a nan kada ku bi wato makirce-makircensa, saboda shi maƙiyi ne gare ku bayyananne. Ku zo ku yi mini bauta. Yi mun bauta ɗin nan shine tafarki madaidaici. Sa'an ne ce kada ku manta fa, shi shaidanin nan ya ɓatar da mutane da yawa a gabaninku, ba za ku hankaltu ba?
Can kuma ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ce shaidani maƙiyinku ne, saboda haka ku ma ku ɗauke shi maƙiyi. A nan Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas Al-Kaulakhi da ya zo kan wannan aya a littafinsa na Kashiful Ilbas, ya ce Allah yana ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, ya ce wa kaifiyatu ittikhazil aduwwi aduwwan huwa dawamul ihtiraz minhu. Idan kana so ka ɗauki maƙiyinka ka sanya shi, wato ya san cewa shi maƙiyinka ne, kai ma ka san shi maƙiyinka ne, ka ɗauka mataki a kansa, ya ce shine ka zama kullum kana cikin neman tsari daga sharrinsa. Mun yi bayani kaɗan a darasinmu na jiya, mun ce zikiri yana daga cikin manya-manyan ababen da za su raba mu da sharrin shaidani. Za ka ga wani abu, nafsunka za ta nuna maka wannan abun yana da kyau, shaidani zai zo ya zayyana maka shi. Imam Busiri ya ce kada ka yadda, in dai abu ne ka ga ranka tana son shi kuma ta yi maka nasihan kai wannan abun, shaidani ya zayyana maka, Busiri ya ce ko da abin nan yana da kyau ma ka bar shi. Wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima, da nafsu da shaitan ka saba musu. Ya ce wa in huma mahadaka nusa fattahimi, ko da sun maka nasiha ne tsakaninsu da Allah, nasiha ce mai kyau akan wannan abun mai kyau ka yi shi ma, ya ce kai dai fattahimi, ka zarge su, saboda su maƙiyanka ne, ba za su kai kama alkhairi ba. Kada ka ce a wannan abin zahirin shi kaza ne. Bayan Allah salihai, wani zai ga abin da yana so, misali kamar a cikin abinci, ransa za ta nemi wato minal mubahat, misali kamar nama ko kaji, ya yi marmarinsa, ya yi sha'awansa, sai ya tashi ya je ya saya ya kawo ya aja gaban shi, sai ya ce gashi naman ko to na hana miki, ba za ki ci ba. Saboda zai ce wannan ta nuna mun tana son abu ne halali, in na bi ta yau na yi mata, gobe za ta ja ni ma abu ne wanda mutashabi sai in mata, jibi za ta ja ni ma abin da yake makruhi sai in mata, gata ko za mu fada a haram. Saboda haka tun daga farko bari in ɗauki mataki a kanta. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce mana wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Lalle duk wanda Allah ya kare shi daga sharrin wannan nafs nashi, lalle su wa'annan su ne mutane da suka tsira, suka kuɓuta, suka rabauta, za su samu shiga aljanna ranar kiyama. Wa'annan abubuwa guda huɗu, yan uwa, su ne ababen da ya kamata samari su kula da su, su yaƙe su, da duniya, da halittu, da nafsu, da shaitan. Lokaci yayi, insha Allah sai darasinmu na gaba za mu ci gaba da bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.